أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan saƙo ne mai tambaya guda ɗaya, amma kuma in aka biyo a hankali za a ji me yasa aka yi wannan tambayar. Taken wannan saƙo shine, shin mutanen ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina, anya ko 'yan Najeriya ne? Me yasa ne wannan tambayar? Kafin in baku dalili, abin da ya samu mutanen Batsari shekaru da suka wuce da yawa kuma yake shafar su, da abin da mutanen Sabuwa suke ciki, da Ɗan Musa da Faskari da Jibiya da Safana da Ɗandume da Ƙanƙara, duk ƙaramar hukumar Jibiya na fama da shi, kuma sun yi fama da shi, kuma suna cikin fama da shi. Wannan abubuwan su ne na kisa ba dalili, rashin iya zuwa gona a yi noma, satar mutane da biyan diyya, ƙona gidaje da wajen sana'a, kisa na gilla, kisa na wulakanci, na kisa na ta'annati, fyaɗe a kan mata da 'yan mata da matan aure da wanda ba su yi aure ba. Duk waɗannan ƙananan hukumomin na Batsari da Sabuwa da Ɗan Musa da Faskari da Safana da Ɗandume da Ƙanƙara duk suna fama da shi kuma suna cikin fama da shi. Amma duk banda wannan, ita kanta Jibiya, baccin wannan bala'in da ya faɗa ma wannan ƙananan hukumomi, to ita akwai bala'in ta na musamman wanda yake ɓanta zuwa ga ita kai kaɗai. Menene wannan bala'i? Shine jami'an kastam na Najeriya sun karya 'yan kasuwar Jibiya gaba ɗaya. Suna kisan 'yan kasuwa. Sun mai da cin hanci a hanyar Jibiya ka matsayin sana'a ko kuma addini. Wai yau a garin Jibiya, in dai Jibiya za ka shiga, ko me ka ɗauka, wani zai ɗauko doya tun daga Niger. Masu ɗauko doya sun ce in suka ɗauko mota tun daga Niger, ba inda suke samun bala'i da ibtila'i sai sun zo Jibiya. Wai doya sai an yi mata aikin hanya. Buhun shinkafa ya fi ran kowa a Jibiya, akan buhun shinkafa suna iya ƙarar da kowa. Babu abin da za ka shiga da shi Jibiya yanzu. Yanzu ita semovita, ita ma haramtatta ce, ko makilin haramtacce ne, ko sabulun wanka da sabulun wanki duk haramtattu ne. Duk fa abin da ka sani wanda mutum ke buƙata ya rayu, in za ka shiga da shi cikin garin Jibiya ko kuma ƙasa ta Jibiya ko yanki na Jibiya, sai an yi ha maza, sai an yi ha mata, sai an rasa kuɗi, sai an yi aikin hanya, sai an ba da cin hanci, sai an ba da toshe baki. Ta yadda yanzu ba kowa zai iya kasuwancin nan ba. Da yawa an karya su, an karya jarinsu, an tsoratar da su. Da yawa ba su da abin da za su yi yanzu. Da yawa wallahi sun ma bar garin. Saboda me? To saboda ana kashe ka, ana kashe 'ya'yanka da matanka da 'yan uwanka, an kashe kakanni, an kashe 'yan makaranta, an ƙona gidaje, an ƙona dukiya, an sace mutane, an sayar da gonaki, an biya diyya, ba iya noma. To ai dole ka bar gari. In baka bar gari ba, kai ka ji ka jiyo. Wa'anda suka bar gari fa a zuwa yanzu, wallahi sai dai a yi hasashe, amma ba a ƙididdige wane da wane da wane sun bar gari ba. Yanzu misali, Idan ka je Kurar Babangida, ka tambaya, wallahi Alhaji Kabir ya bar garin nan, Alhaji Musa ya bar garin nan, Alhaji Mahmud ya bar garin nan, akwai wani Mr. Monday ya bar garin nan, Abubakar Sani ya bar gari. In ka je Ɗaɗɗara, Alhaji Rabe ya gudu ya bar garin nan, Alhaji Dauda ya bar gari, Alhaji Mudaha ya bar garin nan, Malam Manir ya bar garin nan. In ka je Tsamben Tsanni, hakimi shi kanshi ya bar gari. In ka je Sansere, Malam Abashi ya bar gari, Malam Suleiman ya bar gari, Malam Murtala ya bar gari, Malam Hamis ya bar gari, Malam Labaran ya bar gari. Idan ka je ka tambaya Dr. Isuhu a cikin garin Batsari, Jibiya, ya koma Katsina. Rabe Rabi'u Jibiya, hakimin Jibiya, ya koma Katsina. Grand Kadi Makiyu Adam ya koma Katsina. Alhaji Ilyasu Mai Lambu Talba ya koma Kano. Tsaya'u, in ka je, Alhaji Abdulrahman ya bagari, Alhaji Sani Muhammad ya bagari, Alhaji Hamid Mai Kuɗi ya bagari. In ka je Gurbin Ɓaure, Yahaya Ɗahiru ya bagari, Malam Sani Ibrahim ya bagari. In ka je Shimfiɗa, Alhaji Ibrahim Isa ya bar gari. Kai, idan ka ci gaba fa, sai ka ga gaba ɗaya duk wani wanda yake da wata daula ko wata ni'ima ko wani jari, wallahi ya bar garin nan. Saboda me? Saboda gari bai zaunuwa. Saboda me? Saboda ba kwanciyar hankali, ba natsuwa, sai tashin hankali bayan tashin hankali, sai kunci bayan kunci, sai fargaba bayan fargaba, tashin hankali bayan tashin hankali. Kuma ina ƙara tambaya, in dai mutanen Jibiya 'yan Najeriya ne, to ai tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama a kare rayuwarsu, a kare dukiyarsu, a kare mutuncinsu, a kare 'yancinsu, a kare martabarsu. Amma bisa ga dukkan alamu, shekaru 5 da suka wuce, rayuwarsu ba a kare ta ba, ba a kare mutuncinsu ba, ba a kare dukiyarsu ba, ba a kare 'yancinsu ba. Kasuwancin da suke ya gagare su. Kar a manta, kwana-kwanan nan motar jami'an kastam tana biye da 'yan smoga ta kashe mutane guda 11. Har yanzu shiru kake ji, ba abin da kake ji game da maganar nan. In kana son ka san abin nan gaskiya ne, ka je ka nemi Idi Mai Shago, an kashe mashi dan uwa Garba Lawal. Ka nemi Ibrahim Hassan, an kashe mai dan uwa Sani Hassan. Ka nemi Alhaji Hamisu Adam, ka nemi Alhaji Hamisu Adam, an kashe mai dan uwa Muntari Adamu. Ka nemi Abu Sufiya, an kashe mai dan uwa Muhammadu Sufiya. Ka nemi Usman Mai Daji, an kashe mashi Ummul Khair Usman. Ka nemi Murtala Tasu, an kashe mashi Khadija Murtala. Ka nemi Halilu Shu'aibu, an kashe mashi Badar Halilu. Ka nemi Ibrahim Adamu, an kashe mashi Nasiru Rabi'u. Ka nemi Umar Dan Haja, an kashe mashi Musa Ibrahim Nagari. Ka nemi Awal Iliyasu, an kashe mashi Adamu Iliyasu. An kashe Suleiman Salisu. Duk a garin Jibiya. Waye sanadiyar mutuwarsu? Jami'an kastam. A yau babu wanda zai iya ƙididdige yawan mutane suka rasa rayukansu a garin Jibiya a sanadiyar halayya da ɗabi'u na jami'an fasakorin jami'an kastam. Shi yasa nake ta ƙara tambaya, shin wai mutanen ƙaramar hukumar Jibiya, mutanen garin Katsina ne ake masu irin wannan kisa na wulakanci, ake takura su, ake tursasa su? In ko ba haka ba, in 'yan ƙasa ne, to babban rashin adalci ya ƙare akan abin da ake mutanen Jibiya. Babban rashin adalci ya ƙare akan abin da ake mutanen Jibiya. Mutanen Jibiya dai ba su da ƙarfi sai ƙarfin Allah, ba su da dubara sai dubara Allah, ba su da wayo sai yawan Allah, ba su da kariya sai daga Allah kawai. Kuma wallahi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana cewa ƙarƙashin kowane irin mulki, kowace irin daula, kowane irin jagoranci, in aka farka aka zalunci mutum mai rauni, aka zalunci na ƙasa, Aka farka shi wani ƙasan nan wanda aka zalunta, wanda aka ci mutuncinsa, wanda aka bar banzatar da shi, wanda aka bar dukiyarsa ta salwanta, ran shi ya salwanta, ba inda zai je ya kai kuka, ba inda 'yan uwan shi za su je su kai kuka, ba inda kowa zai kai kuka a madadinsu sai wajen Allah. To wallahi Allah ya ce wannan daular da wannan shugabancin da wannan jagorancin ba su ba albarka, ba wannan mulki, ba wannan jagoranci, ba wannan shugabanci, ba albarka a ciki, ba kwanciyar hankali a ciki, ba nasara a ciki, ba natsuwa a ciki, sai dai tashin hankali da ƙasƙanci da jin kunya daga ƙarshe. Kuma a fito a gaya mutanen Jibiya, idan ba a son su ne, don girman Allah su koma, suna da boda gab da gab, suna da boda tsakaninsu da Maraɗi, a yanke su su koma 'yan Maraɗi gaba ɗaya. Dama akwai auratayya, akwai sanayya, akwai zumunci tsakaninsu da waɗannan mutanen. Tunda yanzu haka mutumin Jibiya ya fi mai sauƙi, ya fi mai tabbas, ya fi mai garantin idan ya samu wani ibtila'i wanda ke buƙatar jami'an tsaro, ya fi sauƙi ya kira 'yan sandan da ke cikin Maraɗi su kawo masa ɗauki. Ya fi sauƙi su kira jami'an tsaron da ke cikin Maraɗi su kawo masa ɗauki, kuma sun sha kawo masa ɗauki. Sun fi natsuwa da jami'an tsaron Nijar saboda su ke ba su kariya da ɗauki a lokacin suke buƙata. Saboda me? Kana ganin jami'an tsaro jefi bayan jefi a hanyar Jibiya, amma za a je a kai ma garuruwan ƙauyukan Jibiya hari da rana, hari da yamma, hari da asuba, hari a cikin dare, ba mai kai masa ɗauki. Sai an kashe na kashe, a kashe na kashewa, a sace na sacewa, wa'an za a yi faɗe a musu faɗe, sai ba an tafi da awanni, in ma an yi sa'a kenan, sannan sai a zo wurin. Wannan al'amari yana da ɗaurin kai. Shi yasa na tsame Jibiya in yi maganarta, ba wai don ba a san abin da ke faruwa a sauran ƙananan hukumomi guda takwas, duk an sani, amma na Jibiya ya yi fice saboda bita da ƙulli ne. Me ke bita da ƙulli? An karya arzikin mutanen Jibiya, ƙaramar hukumar Jibiya. Wallahi da babu wata ƙaramar hukuma wadda ke ci da gishin kanta, mutanenta tsaye suke. Su ne 'yan kasuwa zuwa Kano, su ne zuwa Lagos, su ne zuwa Ibadan, su ne zuwa Enugu, su ne zuwa ko'ina wajen neman halaliyarsu. To kasancewarsu kusa da boda yanzu ya zama musu bala'i. Duk wata ƙasa ko wata ƙaramar hukuma mai kusa da boda, boda kamata ta zama mata abun alheri. Amma ita bodar Jibiya ba da bodar Jibiya tsakaninta da ƙasar Maraɗi ba abin da ya zama sai bala'i da fitinar tashin hankali. Maimakon ya zama sila ta kwanciyar hankali da ƙarin arziki da walwala da yalwa da zumunci, boda ta zama masa fitina. Wannan kira ne ga dukkan waɗanda ya kamata su ɗauki mataki, musamman shugabannin kastam. Kusan cewa kamar yadda aka yi shekaran jiya ta wuce, aka yi jiya ta wuce, yau ta zo za ta wuce, gobe za ta zo ta wuce, wallahi haka za ku zo ku wuce. Duk yadda kake takama da kana riƙe da bindiga ko kana riƙe da uniform, kana abin da ka ga dama, kana kama karya, kana ƙwace dukiyoyin mutane, wallahi sai an farka Allah ya baka ba uniform ɗin ba bindiga, kuma ya baka dare ba mutunci a cikin mutane, kuma da ƙarshe ka yi mummunan ƙarshe. Akwai labarin da ake tabbata cewa kayan ma da ake ƙwacewa na mutane a boda, watan da ake yi da su. Ai idan an ƙwace kaya, kamata ya yi gwanjan su. To watan da ake cewa ana yi, mutane suna cewa kayansu da ake ɗauka ba gwanjo ake ba, watan da jami'an tsaro ke yi da shi. Wannan ko da ba gaskiya ba ne ba, a farka a ce wanda ya kamata ka kare bai yadda da kai ba, bai aminta da kai ba, Yana jefar ka da maganganu wanda suka kama da mummunan zargi a kanka. Ai an ji kunya, an kaskanta, an wulaƙanta. Ya kamata a diba al'amarin mutanen ƙaramar hukuma ta Jibiya kamar yadda ya kamata a diba al'amarin mutanen ƙaramar hukumar Batsari da Sabuwa da Ɗan Musa da Faskari da Safana da Ɗandume da Ƙanƙara. Wa'annan ƙananan hukumi suna cikin bala'i, suna cikin ƙunci, suna cikin tashin hankali, suna cikin fargaba, suna cikin tsoro. Wai a cikin irin wannan halin ne za a ce za a yi zaɓe na ƙasa, a yi zaɓe na shugaban ƙasa a wannan ƙananan hukumomi, a yi zaɓe na ƙananan hukumomi, a yi zaɓe na jiha? To su wane ne za su yi zaɓen? Sai dai a ce an rubuta zaɓe, sakamakon zaɓe, tunda akasar mutanen nan sun ba ƙauyukansu, sun ba garuruwansu a tsorace. Yanzu in ka bincika, kishi cikin mutum 10, kila ɗayan aka yi sa'a ke da katin zaɓe, kuma ba san inda za su je su sabunta katin zaɓen su ba. Muna so mu ga rashin kunya da za a idan an zo zaɓe, a ce an yi zaɓe a dukkan mazaɓin wannan ƙananan hukumomi, kuma har a bayyana zaɓe, kuma har a bayyana ga fatin da ya ci zaɓen nan. Muna nan muna jiran wannan rashin kunyar. Allah ka mana mafita. Allah ka kawo mutanen waɗannan ƙananan hukumomi mafita. Allah ka ƙara ba su kariya, Allah ka ba su haƙuri, Allah ka tsare musu imaninsu, Allah ka tsare musu mutuncinsu, Allah ka suturta su, Allah ka yassare musu, Allah ka fallala musu, Allah ka agaza musu, Allah ka cece su, Allah ka kubatar da su domin girman zatinka, domin girman alkur'aninka, albarkacin matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wurinka. Daga ƙarshe ga wani bidiyo da na saka muku, ku gani, ku saurara, ku ga abin da kuka gani, kuma ku saurari abin da ku saurara, kuma ku fahimci abin da za ku fahimta daga wannan bidiyo. Shi ma bidiyo ne daga garin Jibiya, daga ƙaramar hukuma ta Jibiya.
Yawa, yanzu haka muna nan za mu shiga Jibiya daga Katsina. 'Yan border drill sun tare, sun hana kaya shiga Jibiya. Babu abin da zai ƙara shiga Jibiya. Komi an hana, an ce ba za a ƙara shiga ba. Mun tsaya nan wurin, motar mu ta tsaya ta Mai Dabino da sauran motoci duka na kaya. Ga shi nan gaba ɗaya sun ce ba za a ƙara shiga Jibiya ba da kaya. Duk abin da ya zo in dai kaya ne sun hana shiga. To don haka gashi nan mutane kowa da kowa, kowa da kowa, kowa da kowa sun tsaida, sun tsaida, sun tattare, sun hana yanzu haka. Kuma kowa ya san halin da Jibiya take ciki. Jiya jiyan nan yanzu haka mutanen nan sun zo sun yi ɗauki mutane, sun yi duk abin da suke so, sun fita ba tare da su security sun ɗauki mataki na al'umma ba. To kuma gashi haka yanzu, gashi nan wurin sun tsaida, sun hana kowa shiga, cewa Jibiya ba za a shiga ba. To ga muna yanzu haka sun tsaida mu. Wannan zalunci na wannan mutane ya yi yawa. Al'umma, ku gani, ku ga ga halin da muke ciki. Jibiya Local Government, ga halin da muke ciki yanzu haka. Assalamu alaikum.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل.